Rasulillah sayyidina wa nabiyyina Muhammadin ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maulanmu Sheikh Muhammad Abdul Ahad dan Maulanmu Sheikh Ibrahim Niyas, wafd da suka zo daga Kaula, da Sheikh Tijjani Sani Awal, da Sheikh Mustapha ɗan Sheikh Mahi Niyas, da Sheikh Muhammad ɗan Sheikh Nasir Hamis, manyan shehunai, manyan muƙaddamai, hakimai na Kano da Zazzau, muridai, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda Sheikh Muhammad ibn Abdul Ahad ya bayani, wannan munasaba ce da ya kamata a ce an yi taro mai tsawo, jama'a sun samu damar bayani. Amma Allah ya ƙaddara mun riga mun shirya cewa idan aka zo da wannan takardar, za mu ba wanda ya cancanci girma girmansa. Abin da za mu fara yi, za mu je wajen iyayen nan namu guda biyu, waɗanda ga su ma Sheikh Muhammad Mahi Niyas ya ambace su a cikin takardarsa, da Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi da Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Saleh. Bai kamata a ce a jarida ko a talabijin suka ji wannan ba. Ya kamata na je da kansu, da kaina, na sanar da su, na nemi albarkarsu da jagorancinsu da addu'arsu da goyon bayansu. Yau rana ce ta tarihi da ma'anar cewa wani abu ne yake faruwa yau wanda irinsa ya faru a da. Maulana Sheikh Ibrahim Niyas ya naɗa kakana Maulana Sheikh Sarkin Kano Muhammad Sanusi khalifansa. Wanda aka ba wa takardar nan ya kawo, Sheikh Sani Awal. Yau ɗan Shehu Ibrahim ya aiko ɗan Sheikh Sani Awal. Kuma ga ɗan Shehu Ibrahim a nan yana wakiltarsa, Sheikh Muhammad Abdul Ahad. Sannan khalifan Shehu Ibrahim, Shehu Mahi, ya aiko min wannan takarda, shi ma ya turo da ɗansa Mustapha a cikin wannan wafd. Daga ɓangare na kuma, a dukkanin shekarun da muke mu'amala da marigayi Khalifa Sheikh Tijjani Niyas, shehin da ya sa wasiɗa tsakanina da shi, wanda dukkanin saƙonsa wajena ta hannunsa yake zuwa, duk saƙona wajensa ta hannunsa yake tafiya, shine Sheikh Muhammad Nasir Hamis, shine Sheikh Nasir Hamis, ga kuma ɗansa shi ma a cikin wannan wafd. Saboda haka wannan ana ta cewa tarihi na maimaita kansa, Ubangiji ya cewa sunnatullahi fil ladina khalaw min qabl wala tajidu li sunnatillahi tabdila. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da yi wannan ni'ima. Babban ni'ima shine Allah ya ƙaddara al'umma gaba ɗaya su yi wa mutum kyakkyawan zato.
Abin da zai biyo bayan wannan shine addu'ar Allah Ubangiji, kuma muna roƙon ku wannan addu'a, Allah ya gaskata wannan zaton. Allahumma ij'alni khairan mimma yadhunnun waghfir li ma la ya'lamun. Wannan nauyi ne na shugabanci Allah ya ɗora mana. Cikin godiyar Allah, Allah ya taimake mu kafin wannan matsayin an jarrabe mu da wani shugabancin wanda bai kai wannan ba na sarautar Kano, amma kamar an samu wani ɗan training kaɗan akan shugabancin mutane, kamar shiri ne na wannan abin da zai biyo baya. Saboda Shehu Ibrahim yana cewa daular Tijjaniya ta fi daular Najeriya. Abin da yake gabanmu, haɗin kan al'umma gaba ɗaya. Musulmi muna buƙatar mu haɗa kanmu, Ubangijinmu ɗaya, manzonmu sallallahu alaihi wasallam ɗaya, Alƙur'aninmu ɗaya. Dukkaninmu usul ɗin da suka haɗa mu na Ahlus Sunna wal Jama'a mu riƙe su. Rarrabuwar kanmu ba ta kawo komai. Waɗannan hanyoyi da ɗariƙu suna nan, amma ba za mu zama yadda aka siffanta wanda ba musulmi ba, kullu hizbin bima ladaihim farihun. Haka ƙasar nan gaba ɗaya tana neman haɗin kai da addu'a saboda abubuwan da muke ciki na tashin hankali da tsoro da yunwa da wahala. Dukkaninmu muna da haƙƙi akan ƙoƙarin addu'a da ƙoƙarin kawo ci gaba da neman zaman lafiya a wannan ƙasar. Sannan ita wannan ɗariƙa tamu, kamar da nake faɗa, ‘ya'yanta ‘ya'yan Najeriya ne, suna fuskantar matsaloli da ya kamata dukkaninmu mu fuskanta. Harkokin ilimi, harkokin tattalin arziki, harkokin ci gaba, waɗanda da haɗin kanku, da addu'arku, da shawararku, da taimakonku, bi idnillahi subhanahu wa ta'ala za mu samu ci gaba. Wannan aikin ba aikin mutum ɗaya ba ne, kamar yadda nake faɗa kullum, dukkaninku nan malamai na ne, shehunnai na ne, babu abin da zan iya karantar da ku, musamman akan abin da ya shafi ilimin addini. Iyakaci nauyi aka ɗora min na zama matattara da haɗin kai da ɗaukan shawara da ƙoƙari a aiki da shawara, sai kuma mu dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda yake cewa, "Wa shawirhum fil amri fa idza azamta fatawakkal ala Allah, inna Allah yuhibbul mutawakkilin. In yansurkumullahu fala ghaliba lakum wa in yakhdhulkum faman dhal ladhi yansurukum min ba'dihi." To, in dai muka yi shawara kuma muka dogara ga Allah, to da izinin Allah muna tare da nasara. Muna gode wa ‘yan uwa, kamar da Shehu ya faɗa, ya turo nan ɗan uwansa ya zo. Ina zaton an ce kashi 98 cikin 100 na wanda aka yi magana suka ce ni suka zaɓa. To ni a cikin kashi 98 ɗin nan, ina zaton ni ban san kashi 98 cikin 100 ba. Duk waɗanda suka yi magana nan ban san su ba, sai yanzu da izinin Allah zan san su. A nan jama'a sun zo daga wurare daban-daban, muna godiya wannan takrimi da aka yi mana. Jiya muna magana da mutane daga Wushishi, sun zo suka ce suna so a ba su rana za su zo da mutanensu gaba ɗaya. Na ce musu a'a. Shi halifa na farko an sa masa takunkumi, an ajiye shi a Azare, an ce ba zai je ko ina ba. Kowa yake zuwa wajensa. Ni kuma cikin hikimar Allah wannan takunkumin mun balle shi. Saboda haka maimakon a ta kwaso mutane ana zuwa Kaduna, ni ya kamata a hankali na sa lokaci na kewaye ƙasar nan. Na zo wajen ku, na gan ku, Na ga mutanenku, na ga al'ummanku su gani. Ya fi sauƙi da a ta kwaso mutane daga ko'ina ana zuwa. Saboda da yardar Allah, a hankali a hankali, dukkanin loko da soko, duk inda 'yan Tijjaniya suke, insha Allah za a gani, zan zo na girmama ku, kuma zan zo na gode muku. Allah ya saka da alkhairi. A nan ba zan manta ba, dole na ambata khasatan ɗan uwa masoyi, Khalifan Qadiriyya na Afirka, Sheikh Karibullah, wanda ya turo 'ya'yansa da ƙaninsa da Shehun Faila, suka zo yau da takarda ta murna da barka da sallah, kuma suka jinkirta da suka ji za a yi wannan, su tsaya su halarta a madadinsa, wanda alama ce ta haɗin kai. Kuma muna fata za mu samu haɗin kai da dukkanin ɗawa'if na addinin Musulunci. Duk 'yan uwanmu ne, ba ma faɗa da kowa, dukkaninsu 'yan uwanmu ne musulmi, dukkanin muna kan harkar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wannan ɗariƙa, abin da Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya bar mana, abin da Shehu Ibrahim Niyas ya bar mana, abin da shehunanmu su Sheikh Sharif Saleh, su Sheikh Tahir Bauchi, su Sheikh Abdul Fatih suka bar mana, shine ɗariƙa ce da aka gina ta kan Alƙur'ani da Sunna. Duk abin da ya saba wa Ƙur'ani da Sunna baya cikin wannan ɗariƙa. Duk wanda yake kan wannan hanya ɗan uwanmu ne, muna tare da shi, kuma za mu haɗa kai, mu nemi haɗin kan musulmi da nemi haɗin kan ƙasar nan gabaki ɗaya. Wallahu ala ma naqulu wakil. Allah ya mana muwafaqa, Allah ya haɗa kanmu, Allah ya taimake mu. Mun gode, ‘yan uwa, kuma muna neman afuwa ga shehunnai da ba samu magana ba. Allah ya sauƙi kowa gidansa lafiya. Yanzu za mu tafi Bauchi bi idnillah, bi idnin Allah, daga nan kuma za mu je Abuja. Sannan kuma insha Allah a hankali za mu fara shirin. Muna godiya ga wannan waqf, in an koma a mana godiya wajen Maulana Sheikh Mahi, Allah ya saka masa da alkhairi. Mun gode. Shi kuma wanda muka ci albarkacinsa, Khalifa Muhammad Sanusi, Allah ya gafarta masa. Allah ya ci gaba da ba mu albarkacinsa, don dukkanin wannan abu ciki soyayyarsa ce da addu'arsa da albarkarsa take bin, ba don mun isa ba. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.